Wasu ba za su lalata wasu ba. In kana sabo a ɓoye, kai kaɗai zai cuta, amma in ka bayyana sai ya zama abin koyi, kowa ya lalace. Amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkar sadaqa. Kyakkyawa, umarni a yi mai kyau da hani da mummuna, Annabi alaihi salatu wasallam sadaka ce. Da haka albishirin ku yan Hizba kaf na duniya, albishirin ku yan Hizba na Najeriya, na Gombe, na ko ina, na Kano da duka, har ma yanzu nan muke samun labari gwamnan jihar Yobe ya ƙaddamar da sabuwar hukumar Hizba ta jihar Yobe. Da haka His Excellency Mai Mala Buni, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alheri da ka kaddamar da hukumar Hizba. Ya naɗa ciyaman na hukumar Hizba, ya naɗa commander state na hukumar Hizba, ya naɗa wa dukkan local government ɗinsu guda 17 kwamandoji, ya naɗa musu daraktoci na da'awa, ya naɗa musu zauren sulhu, ya yi ciyaman, ya yi daraktoci permanent, ya yi part-time members, duka wajen mutane sama da 100 aka naɗa su jagoranci hukumar Hizba a jihar Yobe. Da haka muna addu'a Allah ya sa wannan aiki da Mai Malaye, Allah ya sa masa albarka a ciki. Allah albarkaci jiharsa da yalwatuwar tattalin arziki da yalwatuwar zaman lafiya, ya ƙara wa jiharsa albarka, shi ma ya ƙara masa lafiya da jajircewa, domin ya taimaki addinin Musulunci. Kuma sakamakon Hizban nan da ya kafa a Hizba a Yobe, zai ga tasirin Hizban nan, abubuwa da yawa za su ragu. Za a dinga sulhu tsakanin ma'aurata, sulhu tsakanin makota, sulhu tsakanin al'umma, samar da zaman lafiya, kyautata tarbiyya, hana baɗala, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, zaman lafiya da tattalin arziki da yalwa zai ƙara a wannan jiha. Sannan kuma su 'yan Hizba ɗin, Allah ba su ikon tafiyar da wannan Hizba inda za ta kai ga nasara da ci gaba da zaman lafiya da alkhairi. Allah ya sa su samu haɗin kai daga al'umma, samu haɗin kai daga gwamnati, samu haɗin kai da sauran jami'ai da za a yi aiki tare da su. Allah kuma ya ƙara musu basira da ilimi. Sauran jihohi kuma da suke kan hanya, kamar jihar Gombe, muna fata His Excellency Inuwa shi ma zai ƙaddamar da Hizba ta zamo an mata rijista, an bata dama, an kai ta majalisa, an mata doka. Haka mai da jihar Bauchi take, kamar da yanzu haka Maiduguri kuma muna fata insha Allah gwamnan Maiduguri Zulum, Profesa Zulum, kai ma muna ma addu'a Allah sa ka kaddamar da hukumar Hizba. Za ku ga alherin Hizba nan kuka kaddamar da ita a jihohinku. Duk jihar da take da Hizba za ku ga akwai alheri sosai, domin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wanda aka fara shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Alkur'ani aya 23 ta magana akan ayi umarni da kyakkyawa, ayi hani da mummuna. Kuma Allah da kansa subhanahu wata'ala a cikin suratul Nahl yayi umarni da kyakkyawa, yayi hani da mummuna. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sannan ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shiga mai umarni da kyakkyawa, mai hani da mummuna. A cikin suratul Araf ya ce ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Annabi alaihi salatu wasalam rubutacce ne a littattafan da suka gabata, yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, yana halatta musu halal, yana haramta musu abin da zai cutar da su. Haka nan Allah ya yabi muminai gaba ɗaya a cikin suratul Tauba, yace wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. A cikin Ali Imrana, a Ali Imrana kuma yace wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari.
ila alkhair
Sannan yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda duk jihohin da suka kaddamar da Hizba ake yi, kamar jihar Kano, kamar jihar Katsina, muna godiya ga gwamnan jihar Katsina, shi ma ya kaddamar da hukumar Hizba. Gwamnan jihar Zamfara ya tada hukumar Hizba daga bacci, ya ƙara mata ƙarfi, tana nan yanzu tana aiki sama da ƙasa.
To da haka muna musu addu'a. Sauran gwamnoni da Hizba ta ɗan yi rauni, kuma dama an kafa ta ta zama doka, muna fata su tayar da ita. Inda kuma Hizba ba ta yi ƙarfi sosai ba, irin su Kaduna, irin su Niger, muna fata su ma za su sa hannu a tayar da Hizba, kamar yadda Bauchi ma ana da Hizba da ƙarfinta tana yin aiki. Muna fata duk ragowar jihohinmu da musulmi suka fi rinjaye, har wanda ba musulmi ba yana amfanuwa da Hizba. Wata rana wani Kirista, wani musulmi ya cinye masa kuɗi, yayye ya bashi ya hana, ya tafi can can aka yi ta wasa da hankalinsa, a karɓa hannunsa, a karɓa hannun wancan. To ne ce masa, ka ga kai shi Hizba. Yace what? Yace kai shi Hizba. Kawai sai gashi ya zo ya ce mana ya kawo ƙarar wani ne da suka yi kasuwanci da shi, ya cinye masa kuɗi. Sai na ce a nemo shi. Ka san shi? Ya ce eh. Kun yi hulɗa da shi? Eh. Yana binka kuɗi? Eh. Nawa ne ya faɗa? Na ce to rubuta, rubuta abin da yake binka. Zan ce yanzu kai tsakaninka da Allah, kai musulmi ne, shi Kirista, kai ɗan gari ne, shi baƙo ne, kai Bahaushe ne, shi Iba ne. Yanzu ka cinye masa kuɗi, in ya je garinsu ya ce duk musulmi ba su da kirki, kai ka jawo ko ba kai ka jawo ba? Ya ce duk Hausawa ba su da kirki, kai ka jawo mana ko ba ka jawo mana ba? Ya ce duk 'yan kasuwar Kano ba su da kirki, kai ka jawo ko ba ka jawo ba? Saboda kai ka wakilce mu, muke addini ɗaya da kai, muke jiha ɗaya da kai, muke ƙabila ɗaya da kai, amma sai ka cutar da wani, ka aika masa mummunan saƙo. To da haka kakka kuskura kai wannan kuskuren. In ya koma garin su ca zai duk mu mutanen banza ne. An na bashi kissa ta wata rana wani bature da ya taɓa shigowa Najeriya, aka dinga tsoratar da shi, Najeriya madamfara ne, 'yan cuta ne, 'yan 419 ne, har ma 9 ɗin su mai da ita 10, akwai cin hanci da rashawa, akwai sata. Malam mutumin nan ya firgita kamar ma ba zai zo Najeriya ba. Ƙarshe dai yanke shawara ya zo, tun da aiki zai kawo shi. Yana zuwa a airport ya sauka, yana ta taka tsantsan saboda an tsorata shi mu. Saboda haka ya nemi ɗan taxi, aka ba ya gaya masa hotel ɗin da zai kai shi. Ɗan taxi ya ɗauko shi ya kawo shi hotel. Jakarsa guda cikin jakunkunansa akwai ƙarama, ƙaramar a nan dalolinsa suke, a nan fasfot ɗinsa yake, a nan takardunsa na permission ɗin shigowa ƙasa duk a nan suke. Sai ya manta ta a motar. Aka sauke maka kayansa gaba ɗaya. Ɗan taxi bai duba ba, ya tafiyarsa. Sai da ya zo yana duba jakunkuna sai ga ba wannan ƙaramar, kuma ɗan taxi ya tafi ko bai riƙe lambar taxi ba. Sai ya tagumi yana cewa lalle ya haɗu da 'yan Najeriya. Shi kuma ɗan taxi musulmi ne. Aka yi sa'a da ya je fakin mota sai ya duba sai ya ga jaka, kawai sai ya yi kwana. Ya yi kwana, ya zo hotel, ya ce ɗazu shi ne ya sauke wani bature, to ya manta wata jaka a motarsa. Dama ana ta nema, aka buga masa waya isa ko to ya zo, mutumin na ya dawo. Ya zo ya karɓi jakarsa da sauri, ya buɗa, ya ga dalolinsa na nan ba buɗa ba, ya ga takaddunsa na nan, ya ga fasfot ɗinsa na nan, ya ga komai yana nan. Sai kalli mutumin nan, ya zaro cikin dala ya miƙa masa, ya ce a'a a'a. Sai ce saboda me? Ya ce saboda dama musulunci ya ce in ka kayan mutum ka kai masa abinsa.